Min ba'dihim Musa, thumma ba'athna, sannan sai muka turo da Musa, wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam, min ba'dihim, bayan waɗancan manzanni da suka shuɗe baya a tarihi, bayan annabi Nuhu alaihi salam, bayan annabi Hud, bayan annabi Salih, bayan annabi Lut da kuma annabi Shu'aib. Mun turo shi ne bi ayatina, da ayoyinmu, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da mutanensa. Fa zalamu biha, su kuma sai suka zalunci kansu a sanadiyar waɗannan ayoyi, ma'ana suka kafirce ma Ubangiji, ba su yadda da ayoyin da ya turo Annabi Musa din da su ba. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, duba kaga yaya ƙarshen mabarnata ya kasance, yaya ƙarshen masu fasadi ya zama. A jiya na binciko mana tambaya, na ce da mu menene hikimar a ce summa ba'asna min ba'dihim Musa? Na kuma ce an faɗi makamanciyar wannan magana a cikin suratul mu'minun, bayan Ubangiji ta'ala ya kawo kissar annabi Nuhu alaihi salam a taƙaice da kuma ta annabi Hudu ita ma a taƙaice, sai kuma ya ce summa arsalna rusulana tatra, sai muka turo da manzanninmu wani bayan wani, shine tatra, wani na bin wani. Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, lokacin da duk annabi ko manzo ya zo wa al'ummarsa sai su karyata shi. Fa atba'ana ba'dahum ba'dha, sai muka bibici sashin su kan sashi wajen hallakarwa, wajen dammara su, wajen azaba ta istisali, a toge su daga ban kasa. Waja'alnahum ahadith, wato sai muka mayar da su labari, muka mayar da su kissa, abin tattaunawa wanda za a rinka yin labarin su bayan sun riga sun shuɗe baya a tarihi. Fa ba'dan liqaumin la yu'minun, ne santa jin kai ya tabbata. Wa mazaqnahum kullu mazaq, haka ne akwai mazaqnahum kullu mazaq nan gurin? Eh, a nan dai babu wasan da ina jin kai wahami ne. Fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Thumma arsalna Musa wa akahu Harun, sannan sai muka turo wato ainihin Annabi Musa da dan uwansa Haruna. Nan ma sai ce thumma arsalna Musa wa akahu Harun, kamar nan yadda ya ce thumma ba'athna min ba'di. Muka ce menene hikimar a ce sannan sai muka turo Annabi Musa? Waɗancan ba turo su akai ba, su ma turo su akai. Waɗancan ba aiko su akai ba, su ma aiko su akai. Amma maganar ita ce, malamai suka ce su annabawa, ko ka ce su al'ummomi waɗanda suke kafin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sun kasu kashi biyu. Ko dai al'ummar da aka turo manzo aka yi musu wa'azi suka ji, suka ƙi ji, aka hallakar da su hallakarwa ta gaba ɗaya. Ko kuma al'ummar da aka turo manzo aka yi musu wa'azi suka ƙi ji, ba a hallakar da su hallakarwa ta gaba ɗaya ba, an hallakar da wani kaso daga cikinsu, amma ba hallakarwa ta gaba ɗaya ba. In kaga dama ka faɗi haka, ma'ana al'ummomi sun kasu kashi biyu, ko waɗanda aka hallakar da su gaba ɗayansu, ko kuma waɗanda aka hallakar da su wani sashi banda wani sashi. Ko kuma ka ce su annabawan da aka turo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasu kashi biyu. Kashi na farko, annabawan da aka yi musu izini da yin jihadi. Duk annabin da aka yi masa izini da yin jihadi ko aka yi masa izini da yin hijira, to zaka samu ba a halakar da al'ummarsa ba. Kashi na farko, annabin da ba a yi masa izini da jihadi ba, sannan ba a yi masa izini da yin hijira ba, to wannan zaka samu an dammara al'ummarsa, an hallakar da al'ummarsa. Ina fata an fahimta. Yanzu annabi Nuhu alaihi salam da annabi Hudu da ya biyo bayansa da annabi Salih da ya biyo bayansa ta fuskar at-tasassul tarihi, at-tasalsul at-tarihi, wato ta hanyar igiyar tarihi, jerantuwa ta fuskar tarihi, da kuma annabi Lut da annabi Shu'aib, waɗannan gaba ɗayan su ba wanda aka yi musu umarni da yin jihadi. Hasali kuma ba wanda aka ce ya tafi ya bar garinsa. Haka aka ce su zauna su yi haƙuri cikin jurewa, mutanensu suna ƙaryata su, suna yi musu dukkan abin da suke musu, aka ce suka jure. To irin waɗannan annabawan sai ka samu cewa an hallakar da al'ummar su ne gaba ɗaya, ba a rage ko ɗaya a ban ƙasa ba. Ina fata an fahimta. Amma irin waɗanda aka ce su yi jihadi ko kuma aka ce su yi hijira su bar garin, to sai ka samu al'ummominsu ba a hallakar da su gaba ɗaya ba, an hallakar da wani kaso, wani kaso ba a hallakar ba. Da haka idan ka biyo tarihin yadda yake, wato mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Hudu da na Salihu da na Lut da na annabi Shu'aib, waɗannan gaba ɗaya an hallakar da su ne. Daga kansu sai aka dakatar da hallakar da mutane gaba ɗaya, sai dai a hallakar da wani kaso banda wani kaso. To shi yasa a wannan tsakiyar sai ya zanto cewa an raba ta da wancan kason na farko da harafin summa, saboda bambancin hukunci yadda Allah ya mu'amalanci waɗancan Daban da yadda ya mu'amalanci waɗannan. Ina fata an fahimta. Dan idan ka karanta ka gani, musamman cikin suratul mu'minun, thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'da wa ja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Kaga a nan gurin ja'alnahum ahadith, bayan ya ce ja'alnahum ahadith, ma'ana an halakar da su kenan, sun zama labari. Atba'ana ba'dahum ba'da wa ja'alnahum ahadith, sun zama labari kenan. Sai ce summa arsalna Musa wa akahu Harun. Su waɗannan kenan hukuncin yadda za mu mu'amalance su ba daidai ke da waɗancan ba. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam mutanansa an halakar da su gaba ɗaya yadda aka yi wa Adawa? A'a. An halakar da su gaba ɗaya yadda aka yi wa Samudawa? A'a. Kila wani ce yo ai an dulmiyar da Fir'auna da mutanansa cikin ruwa.